Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 102 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. A yau muna daren 22 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1445, daidai da 21 ne ko da biyu? A watan Bature nake cewa biyu ko? Yawwa, yawwa, na yi gudu sosai a shi. 2 ga watan biyu, hijira tana da miladiya na da shekara 2024. Za mu tashi babu a sharikati wal wakala. Kalmar asharika ana karanta ta da asharikatu, da yi mashinin fatha, da yi mara'un kasra, ko kuma ka karanta ta da ashirkatu, da yi mashinun kasra, sannan ra'un a yi mata sukunun. Walwakala, alwakala ɗin nan za ka yi ce alwakala bi fathil waw, da yi mawawun fatha, ko alwikala da yi mawawun kasra. Duka biyu ɗin ya halatta a Larabci. Idan aka ce a sharika, shine yin tarayya a cikin cancantar waɗansu ababe, ko kuma yin tarayya a wajen sarrafa waɗansu ababe. Yin tarayya cikin cancantar waɗansu ababe shine ko dai mutane su yi tarayya misali a cikin gida ko gona ko shago ko wata ƙaddara daga cikin ƙaddarori wadda suka haɗa kuɗi suka siyi tare, ko suka ci gadonta, ko aka ba su kyautarta a tare. Wannan duk sharika ne fi istihqaq, ta yi zamanto kun mallaki wani abu tare. Wannan nau'i ne daga cikin nau'uka na asharika, wanda ba shi ba ne malam zai tattauna a wannan babin. Sannan sai sharika ta tasarruf, shine misali ku haɗa kuɗi ku buɗe wani kasuwanci ko wata business ko wata haraka. An fahimci wannan? Kuɗi ne za ku haɗa ku buɗe wani kamfani, ko ku aza shago, ko ku yi wata hada-hadar neman kuɗi. Ka kawo kuɗi, ya kawo, ko ku a'a, ba kuɗi zai kawowa ba, ka kawo kuɗi, wa inna ma ɗaya da cikinku yana da ilimin sarrafa dukiyar, ɗayan kuma yana da kuɗi, sai kai ka ba da kuɗi, shi kuma ya kasuwanci. To wannan yana zamantowa sharika. Ka ba da kuɗi, ya ba da jikin shi da ilimin shi, sai ku yarjejeniya kan riba. Riba ba iyakance ba yadda za ku yarjejeniya, gwargwado da kuka yi ittifaki, ko ku raba daidai wa daida, ko kana da kaso biyu yana da ɗaya, ko yana da biyu kai kana da ɗaya, ko a kasa gida uku, shi yana da ɗaya kai kana da ɗaya, ɗayan kuma na ribar kuɗinka ce, da sauransu, yadda da kuka yi ittifaki. To haka akwai abin da ake ce ma sharikatul abdan. Sharikatul abdan, jumhurin malamai sun yarda da ita, mafi yawan malamai musulunci sun yarda da shi ne mu haɗu mu yi wani aiki, abin da aka samu a aikin sai mu raba. Aikin ƙarfi ne za mu, misali mu je daji mu yi itace tare, ko mu yi cawa tare. Ya ga zo aka sai da cawar, abin da aka samu na kuɗi sai mu raba. Kaga wannan ban da jari baka da jari, da ƙarfin mu ne za mu yi wannan aikin. Shi ma wannan duk yana shiga cikin asharika, ya halatta. Alwakala kuma shine kawai ka wakilta wani ya tsayan maka, ya tsayi da wani aiki daga cikin ayyukanka, ko ka wakilta shi ya karɓo ma saƙo, ko ka wakilta shi wajen karɓan ma kuɗaɗenka da ke a hannun mutane na bashi ko kasuwanci, ko abin da ya kama da wannan. Shi ne babi na wakilci kenan. Malace ana Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, wanda wannan shi ake ce ma alhadithul qudusi ko alhadithul ilahi. An fahimci wannan? Alhadithul qudusi magana ce ta Allah wadda Annabi ke rawaitowa daga Allah. An fahimci wannan? Muna da Qur'ani, muna da hadisai na Annabi alaihi salatu wasalam, muna da alhadithul qudusi. Qur'ani shi sananne ne, izo 60 ɗin nan wanda Allah ya saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Jibril yake zuwa da wahayin, wanda yake fara da Fatiha ya ƙare da minal jinnati wan nas. Lafuzzan karanta su ana ibada da su, kuma ana karanta shi a sallah. Wannan Qur'ani kenan. Amma shi alhadithul qudusi, wani daga cikin malamai sukan ce ma'anar shi daga Allah take, amma lafuzzan Annabi ke hakaito su alaihi salatu wassalam. Sannan shi hadithul qudusi ba a karanta shi a sallah kamar yadda ake karanta Qur'ani. Yanzu misali, ba za ka zo kai kabbara ka ce ana salisu sharikai ne ma lam yakun ahaduhuma sahibahu. Ba a karanta hadithul qudusi a cikin sallah. Sannan hadithul qudusi za ka samu wanda ya inganta da wanda bai inganta ba. Akwai mutawatiri, akwai ahad a cikin alhadith al-qudusi. To alhadithun nabawi kuma shine karantarwa da ayyuka da bayanan da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi. To a wannan hadithul qudusi Annabi yake cewa Allah madaukakin sarki yana cewa ana salisu sharikai, ni ne na ukun masu yin haɗaka ko masu yin tarayya cikin wata haraka. Malam ya hun ahaduhuma sahibahu, matuƙar ɗaya bai ci amanar ɗayan ba, matuƙar ɗaya bai yaudar ɗaya ba. Lokacin da kuka haɗa kuɗi kuka ce za ku yi kasuwanci, ka zuba rabin jari, shi ma ya zuba, to Allah yana tare da ku matuƙar dai kuna aiki da gaskiya. Za ka yi mai adalci zai maka, za ka yi mai gaskiya zai maka, ba za ka cuce shi ba zai cuce ka ba, ka kula da amana ya kula da amana, to Allah zai shiga lamarin ku, sai ya sanya ma abun albarka ya ƙarfafa ku. Amma da an shigo da cin amana da yaudara, to Allah sai ya watsi da lamarin, saboda Allah madaukakin sarki bai son cin amana da ha'inci da yaudara. Fa in khana, idan ɗaya daga cikinsu ya yi yaudara, kharajtu min bainihima, Allah ya ce sai in hita a tsakaninsu, bi ma'ana Allah sai ya cire hannun shi daga lamarinsu. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi din. Wanda wannan hadisin daga cikin wanda zai karantar da mu akwai ladubba na asharika. Idan muna so mu yi haɗaka, mu ƙirƙiro na kamfani ko mu buɗe wata sana'a ko wani aiki a tare, to daga cikin abubuwan da ya wajaba a kanmu shine mu yi aiki tsakaninmu da gaskiya, mu yi ma junanmu adalci, ba yaudara ba ha'inci. To kaga wannan rishin kulawa da shi yana daga cikin abubuwan da zai sha mana matsala a cikin yarjejeniyar mu. Shi yasa wani lokaci za ga misali yanzu abin da yake faruwa tsakanin yara da masu gidajensu. Yaro na ƙoƙarin cutar mai gidan, shi kuma mai gidan wani lokaci yana ƙoƙarin danne yaron. To kaga lamarin ku ba zai yi kyau ba, baka da niyyar ƙwarai, shi ma bai da niyyar ƙwarai. Wanda wani lokaci abin da ke kawo matsala tsakanin yara da masu gidajensu shine tun tashin farko ba a tsaya a iyakance mu'amalar. Kawai dai wani na ɗauke ka a matsayin yaro ne, shikenan zai zo ya ta aiki cikin dukiyarka shekara 1, 5, 10, 20, bai san me rabon shi, bai san me albashin shi ba. Kaga wannan kuskure. Ya kamata in aiki za ka ɗauke shi, to wani zan ɗauke ka aiki a sati sati zan rinka biyan ka, ko duk yini zan biya ka kaza, ko duk wata zan biya ka kaza, ko kuwa in wata ya ƙare za mu yi lisahi mu ga riban nawa aka ci. Cikin riba kaso 100 kana da kaso 20 misali, gwargwadon da kuka ittifaki. Sai ya zamanto baka bin shi wani haƙƙi, bai bin ka wani haƙƙi. Amma ya ka zo aka irin wannan mu'amalar a tare a haka a dunkule, to wani lokaci yaron sai ya rinka huce iyaka, ya ta cin dukiyarka. Wani lokaci yana gehe yana ce yana tara ma kanshi kaddarori, yana sayan gidaje yana saki, yana sayan dabbobi yana saki.
Ko dama yana da wata budurwa, ya ta kwasa dukiyarka, ta sha ma shago kamin an kara kunkare, saboda mai baku yarjejeniya da ka'ida wadda ta dace ba. Wanda yana shiga a wannan babin gaskiya, abin da iyaye suke yi wani lokaci, za ka ga mutum ne ya taso a gida a matsayin shi na babban yaya, an hana shi ya je karatun addini, an hana shi ya je yi karatun boko, an hana shi ya je ya aza sana'ar kanshi. Kawai da yana tare da uban ya ta zabga aiki. Wani lokaci sai an tara dukiya ta taru, sai uban ya haɗe ya mutu, kuma sai a zo rabon gado, kuma sai a raba daidai wa daida da shi. Kaga shi duk waccan ɗawainiyar da wahalar ta tafi kenan. Duk da mutum ya yi ma mahaifin shi aiki, in babanka ya sa ka aiki ba dole ba ne ya biya ka, amma a babin ihsani ya kamata a ce me shi ma mahaifin naka in tahiya ta yi tahiya, kamar yadda ake cewa da Hausa, ko dai a hidda ka gandu, ce to wane ga miliyon kaza, ga abu kaza, ga dukiya kaza, ka sha naka layi, ko kuwa wane wasu tahiya ta yi tahiya, aikin da kai da ni tsawon shekara 5 ko 10 ko kaza, ba haka ya kamata mu ci gaba da tahiya ba, duk wata ga albashinka. Sai ya zamanto komai yana a warware. Amma shi bai shin an mai adalci, shi ya nemi dukiyar su da uban, a zo rabo kuma ya yi shi daidai da daida da sauran waɗancan. Wa an Sa'ib al-Makhzumi, an rawaito daga Sa'ib al-Makhzumi radiyallahu anhu, annahu kana sharikan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, cewa ya kasance abokin yin sharika da Annabi alaihi salatu wassalam qabla al-bi'tha, kamin annabtar Annabi alaihi salatu wassalam, kamin Allah ya aiko shi. Faja'a yawm al-fathi, sai ya zo ranar fathu Makka, radda aka buɗe garin Makka. Faqala, sai Annabi yake cewa: "Marhaban bi akhi, maraba da dan uwana, wa shariki, da kuma abokin kasuwanci na ko abokin harkoki na." Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan, wa Abu Dawud, da al-Imam Abu Dawud, wa Ibn Majah, da al-Imam Ibn Majah. Wannan mas'ala ta sharika da Annabi alaihi salatu wassalam yayi, waɗansu suna cewa kamin a aiko shi ne ya zama Annabi alaihi salatu wassalam, waɗansu kuma suna cewa fi awwalil Islam ne, a farkon musulunci ne. To a koma cikin wanne ne daga cikin biyu ɗin, yana karantar da mu cewa halaccin mutum biyu ko jama'a su haɗu su buɗe wata harka ta kasuwanci, wanda wannan wani lokaci akwai nau'ukan mutane wanda yana unhwanar su da yawa. Kasantuwar misali, wani lokaci za ka yi samun mutum yana da waɗansu abubuwan da ke shagaltar da shi, akwai nau'ukan kasuwancin da yake so wanda shi ba zai iya yin su ba. An fahimta? Wannan shine aka yi ta haɓakawa a yanzu a harkar business ta duniya, ake kira hannun jari. Sai a zo a buɗe kamfani, sai a rinka sayar da hannun jari. Shi kenan, sai ka zo ka sayi hannun jari ka bayar, ka sayi ko ɗaya ko biyu, gwargwadon abin da kake iyawa, ka koma gida ka yi kwancin ka, ana ci ana neman maka kuɗi. Ka wannan bai hana ka duk waɗansu abubuwa da kake yi a rayuwa. To wannan yana daga cikin wayan neman kuɗi. Dan daman neman kuɗi na haƙiƙa shine baka wahala ba da yawa, amma kuma kuɗi na shigo ka, kuma ta hanyar halal ba haram ba. An fahimci wannan? Shi yasa ko kasuwanci kake ganin cewa in ka tsaya ya tsaya, har yanzu baka san kasuwanci ba. Ya kuka ce? A ƙwarewa ta business ya kamata a ce kai za a kai matakin da ka ido ne kawai kake sa, ba kake yi ba. Ana nan ko kayi kwana, mashin ɗin tana ta aiki, kuɗi da shigowa. Amma matsalar in kai ne injin tahiyar, da ka tsaya to aikin ya tsaya, to da ka mutu sai dukiyar ta watse. Amma in ya zamanto daman kai ido kake sakawa, ka kafa kamfani, akwai masu gudanar da shi, to ko ka mutu 'ya'yanka kawai za a ci gaba da aikin su ne. Matukar kamfanin na nan zai ci gaba da gudana, kuɗi na zuwa, suna ci gaba da rabon gado. Amma in kai ne injin tahiyar, da ka mutu an watsa dukiyar, to su daman ba su da basira. Da kuke shi waɗansu suna cewa kuɗin gado ba su da albarka, ba albarka ne ba su da ba. Galibi hannun waɗanda suke shiga ne ba su san dukiya ba. Mutum ne yana gudane, ba abin da iya sai shan shayi da biyar 'yan mata da sauransu, sai uba ya faɗi ya mutu, aka ce zo ga miliyan 20. Bai san kasuwanci ba, Bai iya sana'ar hannu ba, ba wani aiki yake ba. Wani lokaci ba kawai kasuwa ne yake ɗan zuwa, uban ma ya ƙi barin ya shigo don yana tsoron ya mai ɓanna. Daga can bakin ƙofa ke ɗan dakatar da shi, ba abin da ya gane. Da an ba shi kuɗin sai ga sun yi mai sun wace. Don kuɗi na da wata ɗabi'a, wani lokaci in ba kai kan neme su ba, za ka yi musu irin kisan gilla wanda ya neme su bai yi musu haka nan. An fahimci wannan? Shi yasa za ga su da yawa mutane kan samu shakku kan mutumin da zai zo ana kiɗi kawai ya kwance miliyan 1 ya watsa su. Wanda ya san ya ake a samu miliyon, ya watsa maka miliyan 1 a banza, bayan shi kuma ga bulala a lahira, zai dogon tunani kamin ya wannan. An fahimci wannan? To daga cikin nau'ukan mu'amalar da annabi yake akwai asharika. Kaga shi annabi alaihi salatu wasalam ya shagaltu da lamurran da'awa da karantarwa da menene da sauransu. To kuma a ce shi ke zuwa kasuwan kuma, to zai iya kamai cikas a sauran ayyukan. Da haka sai ya ba da sharika, sai ya je ya harkokin shi. Shi yasa hatta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, lokacin da annabi ya rasu da aka yi mai mubaya'a, tun da safe sai ya kama hanyar kasuwa. Da Umar da Abu Talha sai suka haɗu da shi, suka ce mishi, ina zuwa? Ya ce kasuwa mana. Aka ce kana amirul mu'minin din, ka zan shugaba kuma za ka je kasuwa? Suka ce a wannan ba za ta yi ba. Yaushe ka je kasuwa ka nemo cehone da abincin gidanka? Yaushe kuma ka dawo ka ci gaba da lamurran shugabancin al'umma? Da haka za ka zauna ne a gida. In ka zauna a gida, za a hidda maka abincin iyalinka a cikin baitul mali. Aka yi haka, aka ba shi bawa wanda zai rinka mai aiki da abincin shi da komai da komai. Da ya zo rasuwa sai ya kira Aisha, ya ce na yi ma musulmai aiki, an bani kaza, an bani kaza, wala Allah dabba kaza ina hawanta an bani ita, akwai bawa kaza na gwamnati ne asali, yana mini aiki, na ma gwamnati aiki. To duk waɗannan kayan a tattara su a maida su, tunda dama aikin da na yi na mine ne, na gwamnati ne. To kuma yanzu na sauka, to shi kenan a maida su. Tare da cewa ya ce abin da aka baka naka ne asali, amma ya ce a maida su. Shi ne Umar bin Khattab da ya kalli yanayin Abubakar ya ce rahimallahu Ababakar, ya ce laqad at'abta man ba'daka, ya ce Allah ya ji kan Abubakar, ya ce ya wahalar da waɗanda za su zo baya. Tunda wanda abin da dukiyar shi ma da aka ce to shi kenan ka zan shugaba, aka hana shi zuwa kasuwa, duk sai ya kwaso dukiyar sai ya zuba a baitul mal, duka dukiyar sai ya zuba, ya ce musulmai su ci kawai. Kuma ɗan abin da aka bashi ma da ya zo mutuwa ya ce duka a maido. To wa kake tsammanin zai shugabanci ya irin wannan? A naɗa ka shugaba bayan wannan ya mutu, kuma a ce ana son kai wanda ya koma sama da nashi, ya wahalar da kai. To wannan shine zama shugaba na gari. In ka zauna a wuri, in ka bar shi, duk wanda ya zo ya wahala. Ya zama to yana gwagwarmaya ya ma zama irin ka, ba ya ɗara ka ba. Amma ana sauke ka daga kujera, mutane su yi ta alhamdulillah, ai kai da kanka ya kamata ka hoshe da kuka, saboda ka san ba abin da ka tsina na al'ummar musulmai, ba wani alherin da ka yi. To daga cikin abin da ke unhwanin masu da'awa har a yau akwai irin wannan mu'amala ta kasuwanci. Ya zamanto kana nan kana ta da'awar ka, sai dai ai ta ganin kana shan ayoyi da hadisi. To wai wani ina yake samun kuɗi? Ba ruwanka. Yawa, ba dai baka nan ba shi ko dala ba, kun ba ga ya kwanda yunwa ba, to ba abin da ya sha ma kai a ciki. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud da al-Imam Abu Dawud, wa Ibn Majah da kuma al-Imam Ibn Majah. Sannan wannan ɗabi'a ta sharika tun kamin zuwan musulunci dama akwai ta. Tun kamin zuwan musulunci mutane na yin ta. To sai dai da musulunci ya zo sai ya sanya mata ka'idodi da suka dace. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qal, cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa ishtaraktu ana wa Ammarun wa Sa'dun fi ma nusibu yawma Badrin. Alhadith rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu. Anan Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa da shi da Ammar ibn Yasir da kuma Sa'ad radiyallahu anhum sun yi ittifaki kan yin sharikatul abdan. Me sharikatul abdan? Shi da muka gayi, ya zama to ba jari gare ku ba, amma za ku zo ku yi wani aiki, abinda kuka samu a ciki sai ku yi tarayya. Shi ne da aka zo yaƙin Badar sai suka ce abinda za a samu an samu ganima, sun yi sharika, da haka sai ya zamanto za su yi tarayya cikin abinda suka samu na ganima.
Da wannan hadisi malamai suke kawo hujjar cewa ya halatta a yi sharikatul abdan. Kamar yanzu misali, matasa ne kuna zaune, sai ku ga cewa da wannan zaman da kuke yi, bari ku buɗe sharikatul abdan. Shi ne mutane na tara shara a cikin gidaje da unguwanni, wurin zub da shara yana wuya, sai ku yi tsari. To wane za mu zo mu yi tsari, tunda dukkanmu muna karatu, muna école, ko dukkanmu 'yan jami'a ne, sai mu raba kwanaki tsakaninmu, mu buɗe kamfanin zub da shara. Kowa ya je ya zuba sharar shi, za mu je mu ashe mai tano, ka zuba sharar, bayan duk kwana 3 za mu zo mu tafi da ita. Kaga yanzu nan ba ku da kuɗi asuli, tsari ne kuka buɗa wanda kuka zo kuka ajiye tanunuwanku, duk mai so a gidan shi ku ajiye mai tano, in lokaci ya ku kwashi. To kamin a ce mai sai ga kuna can kuna karatu, kuma kuɗi na nan na shigar ku. Don hatta wannan tsarin ya kamata a ce matasa sun rusa shi. A ce wai kai in A11 ne ba abin da ka sani sai rubutun biro, ko in kai HDN ne ba abin da ka sani sai dai ka buɗe littafi ka karanta, shi karan kanshi matsala ne, musamman waɗannan ƙasashe namu na Afirka ta Yamma wanda ake fama da talauci da ƙaramcin aiki. Digirin nan yanzu ya kusan zama fanke, gidan kowa akwai shi. Ka yi karatu ka samu digiri, wannan ya ce sai gwamnati, wancan ya ce sai gwamnati, wancan ya ce sai gwamnati, ƙarshen ta kuma gwamnatin ba ta iya ɗaukar ku. To shi kenan mutum da ya ɗanyi yawo yawo, gwamnati bai samu aiki ba, bai samu wata projet ba, sai ya dawo gida ya aza shayi, aikin shi kenan. Sai dogon turanci, yawa, sai dogon turanci, wanda wannan kuskure ne. Ko misali ku zauna ku duba ku ce a unguwarku yanzu inda kuke rayuwa babu mai wanki da guga. A matsayin ku na 11 sai ku yi shawara, in dai ƙarfi ne daman ga kuna da ƙarfi kuma kuna karatu, to sai ku buɗe shagon wanki da guga, ku je har gidan mutane ka ce kowa duk mai son wanki ya gan mu, za mu isko ka har gida mu karɓo, kuma in mun wanke za mu kai ma har gida. Ku rinka tattarowa, daman ba kwana kuke da dare daman galibi. Wannan lokacin za ka je ka ɓata ku yi ta hira da 'yan mata, sai ku maida shi lokacin wanki da dare. Ku tashi 12 na dare, kamin a ce asuba duk kun wanke kaya. Yawa, sahiya na yi kun yi école ɗinku. Yawa, ya ka sabko bayan la'asar sai ku aza guga, zuwa magariba kun ida, sai ku yi wanka, ku aza shayi ku yi ta sha. Ba laihi ba ne yanzu ku yi ta shan shayin ku, saboda aljihu ya cika kuma an ɗauko karatu. Irin wannan ba za ka tashi da sai ka ce baban ka ya baka kuɗin kari ba. A ƙasashen mu da kawai za ka ga mutum ɗan shekara 20 ko da 5 ya tashi da sai za ya jami'a, sai ya kuma kalli baban shi ya ba shi kuɗin kari. Da haka babanka da ka balaga ka kai wani mataki da hankali da wayo, ya kamata a ce ya huta ne, ya kamata a ce ya huta ne. Amma kuma har yanzu kana nan yana ta wahala, yana ta wahala, sai ka gama karatu shi ke ɗauke da nauyinka. Kuma yanzu da ka fara samun kuɗi sai ka fara tunanin me? Aure kawai. Da ka yi aure kuma sai ka ce yanzu abin da kake samu bai kai ka kai da tsoho, da haka matar kawai za ka yi ta zuba ma, sai a waye gari da ƙarshe ba abin da ya unhwana da kai. Akwai tsohon da muka taɓa hira da shi yake ce min wallahi ya aihu dai ne amma bai huta ba. Yana da ɗiyan da har sun yi aure amma yake cewa har yanzu bai huta ba, tunda suna ma a gidan wani lokaci in ta kakare shi ke kai buhun shinkafa a gidansu. To wannan me ke kawo shine koyan kasala. Ku daina saba ma 'ya'yanku da kasala cewa a wannan wai dan boko ne ko dan école ne ko HDN ne, bai kamata kawai ita karatu zalla. A koya mai wata sana'a, ya je ya koyi aikin hannu ya hada da karatu, ko bai samu aiki ba dama ya iya aikin hannu. Ga aikin hannu nan ko ina, ga ɗinkin tela, ga harkar aikin katako, ga harkar soudure, ga harkar kasuwanci. Shi da kanshi in ya iya waɗannan sana'o'in ya yi jin daɗin karatun shi. Za a zo kana cikin karatu ka buƙaci wani document ko kai wani kana da module masu ɗimbin yawa, kana son ka yi ka je ka yi photocopy ɗinsu da sauransu, baka buƙatar sai ka roƙi wani. Za a ganka da kayan ƙwarai, za a ganka da abun hawa, kamin ka gama karatu wala Allah har gidan kanka kana da rayuwar za ta zo ma da sauƙi. Amma mutane sun zauna sai tsuke wando kawai, ni 11 ne kawai, ni HDN ne, babu ne. Wannan musiba ce wallahi, musiba ce. Haka wani lokaci zaka game daga cikin illar da wannan ke aihuwarwa, za ga yaro ya taso ya yi karatu, musamman irin wannan karatu ne yanzu da ake wanda da yawan shi baya da inganci, ta ingiza yaro ne ake gaba, ita tura shi gaba, sai ya zo har brevet ya buga so biyu so karatun ya gagara, a lokacin kun bai iya komai ba.
To lokacin kuma zai dawo gida, sai a ce mai ya je ya koyi aikin katako, ko lokacin ake so ya fara zuwa kasuwa, wanda ya kamata a ce kamin ya kai shekarun brevet ya iya aikin hannu, yana iya ɗinki, yana da shagon telan shi ba. Ya zo ya buga brevet ɗaya, biyu, uku, bai samu ba, ya fahimci cewa abincin shi ba sa shi a karatun boko ba, kawai sai zarce da aikin shi. Amma an yi ta tura maka yawo, an yi ta tura shi, ya kai gaba an kore shi. Da aka kore shi kuma ya yi ɓatan kai, bai iya kasuwa ba, bai iya sana'ar hannu ba, bokon kuma ta ƙiya. Shi kenan sai ya zama nauyi a kanka. Kuma daman kamin ya kai wannan matakin a ƙasashenmu galibi ya iya girman kai. Yanzu ba duk ɗan troisième ne za ka ba shi kura raddi mashi a garin nan ka ce je ka sai da ruwan sanyi. Me yake tsoro? Yana tsakan tura kuran nan, ga wancan ta biyo. Kun fahimci illar? Shi yasa ya aka kore shi a école ɗin, ba aikin da zai iya yi. Yanzu ku duba misali a nan garin, akwai mutane daga waɗansu jiha suke zuwa suna waɗansu ayyuka wanda kana zaune kai baka iya shi, kana jin kunya a ganka kana yin shi. Shi zai zo fa daga wata uwa duniya ya zo da jakin shi, ya rinka zuwa yana yau cawa yana saida. Kai kuma in ya biyo kana mai kallon wahalalle ga iri, sai da cawar jikka 2, jikka 3, jikka 4, ya tara jikka 5 a iri ko sama da haka ko ƙasa da haka. Kai baka tara ko dala ba, kuma kana ganin shi ɗin nan wani kaskantacce ne, alhali kai na shayin ka ma sai an baka. To shi yasa tun mutum yana ƙaramin nan a koya mai kasuwanci ko aikin hannu ko sana'a, ko da an kore shi a école daman ya saba da aiki, ba zai yi girman kai ba. Amma in bayan ya zama zankame nan an kore shi, to yanzu koyan aiki ma gare shi wani sabon aiki ne. Irin shi ne sai ga an koma shaye-shaye, an koma satar waya, an koma yi ma uwaye sata. To ana yi a gida har a kai ga makwabta, har abin ya zama national ma ko international din. Saboda mai muna da sakaci a tarbiyya ne, ba a ɗora yaro kan hanyar da ta dace. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Jabir yana cewa aradtu al-khuruja ila Khaybar, ya ce ya so ya hita ya je wurin, ya je garin Khaybara. Fa ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sai na zo ga annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, sai annabi yake cewa idza ataita wakili bi Khaybara, idan ka zo wurin wakili na a garin Khaybar, fa khudh minhu 15 wasqan, ka karɓan min usuki guda 15 da gare shi. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu, kuma Abu Dawud ya ingantar da wannan hadisi. Haka al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yana cewa wannan hadisi din hasan ne, ma waɗansu malamai suna raunana wannan hadisi din. Wannan hadisi abin da ke cikin shi shine babi na me? Alwakala, wakiltarwa. Abin da hadisi yake cewa Jabir bin Abdullahi ya tashi zai je Khaybar. Khaybar wuri ne wanda asuli an san Yahudawa a cikin shi. To da ya tashi zai je Khaybar, sai annabi yake cewa alaihi salatu wassalam yana da abun nan, me yake cewa, yana da wakilin shi a Khaybar mai karɓan mai dukiyoyin shi a wajen Yahudawa da sauransu. Sai ce mishi in ka zo wajen nawa wakilin, ka karɓo min wusuƙi guda 15. An fahimci wannan? To a ragowar hadisin, tunda kaga ba rubutu annabi ba shi ba a rubuce alaihi salatu wassalam, to in ya zo ya zai yi ya yadda cewa annabi ya aiko shi alaihi salatu wassalam? Ya ce fa in ibtagha minka ayatan, in ya nemi ka bashi hujja da alamar da ke nuna ni na aiko ka, fa ba yadaka, ka ɗora hannunka tsakanin ya ke cewa ƙashin wuyan shi guda biyu, wannan ‘yan huduwar inda mahaɗar ƙasusuwanka inda suke tsaya ɗin nan, ya zama to akwai huduwa wurin nan. Ya ce ka ce mishi ni na aiko ka, in ya ce bai yarda ba, ɗora hannunka a nan. Me wannan yake nuna? Ha? Yawwa, sun yi kenan. Ka san a cikin rayuwar lokaci sai da irin wannan, in baka sani wani lokaci sai a yaudare ka. Bari in baku misali wanda ya bayyana. Kana aika mutane a gidanka a rinka ɗauko kayanka, misali ɗan kasuwa ne, Inda kake aje kayanka a gida ne, ko kana da dabbobi wanda kake aje a gida, ko kana da wasu kayan da kake ajewa a gida. Wani lokaci kakan turo mutane su zo gidanka su karɓi kayanka su kai masu a kasuwa ko a inda kake. To ya kamata akwai wani sinyi tsakaninka da matarka. Duk da yanzu ai abin na da sauƙi, za a kira a waya da sauransu, ko ka ce to ta yiwu zan yi balaguro, za a zo amsar kaya, ko ta yiwu yanayi ya kama wayata ta yi da shirye, in na aiko mutum akwai alamar da zan ce miki yayi, in dai kika ga yayi ta to ni na aiko ta, ni na aiko shi. Amma idan ya ce kawai wani ya ce a ba da kaya, bai wannan alamar ba, to kawai dan danhwara ne. Kuma yana yin wannan ko ai yanzu ya san sirrin ko ha, in ka zo gida kuma sai ku canza code. Yawwa, eh.
Malam, wannan shi yasa ka ga Za ka ga ɗan kabu kabu ya ka ƙahar nama ya ce mai gida ya ce a kawo tele.
A?
Kenan ka ga
Ya ba da ƙahon nama sai amshi tele.
A baki kenan nan.
Mutane ba su da sini. Ko balaguro kake yi da dare, irin wanda ya yi balaguro in ya dawo daga gida da daren nan, misali ka zo wayar ka baka da waya ko sauransu, ya kamata a ce akwai irin nau'in buga ƙofar da in kai a san kai ne ka zo. Ha? Ban ji ba? Yawwa. Wanda ake sanin ko mata biyu gare ka ya kamata a ce kana da wannan mala. Wani karatun sai kun biya a yi muku shi. Yawwa. Daman dai ba ƙalar Allahu ƙalar Rasulu ba ne, balle ka ce an sai da ma aya ko hadisi. Akwai abubuwan da khibra ne. An fahimci wannan? Ko cikin jama'a ya kamata a ce kana da sinyi ɗin da idan ga ka ga matarka aka ɗauko wata hira, in baka son ta yi magana ka san abin da za ka yi mata. Ko in kana so ta tashi daga cikin jama'a, kana so ka ganta a gehe, ba sai ka ce ke taso ba ƙauye kake ba, ka waye ba har yanzu, ba ka waye ba har yanzu. To shi yasa ce idan ka zo dariya na baku ko bai yi ba?
Mutanen da sun yi strategy ba.
Yawwa, ai daga cikin matsalar shi ne a yanzu ana ganin an waye, amma a haƙiƙanin lamari yanzu an yi wauta. A da in ka ga yaro ɗan shekara 15 kafin kai mai wayo da wuya, amma yanzu mutum za ka yi zankame sai kai mai wayo ka amshi kuɗi. To wannan hadisin dai abin da ya sama ne kawo shi don ya nuna cewa ya halatta ka wakilta wani wajen karɓar dukiyarka ko wajen karɓowa ko wajen bayarwa. Wa an Urwa al-Bariqi radiyallahu an, an karɓo daga Urwa al-Bariqi radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ba'atha ma'ahu bi dinarin, Annabi ya aike shi da dinari ɗaya alaihi salatu wassalam, yashtari lahu udhiyatan, ya je ya so mai ragon layya. Alhadith har zuwa ƙarshen hadisi. Yace rawahu Bukhari fi asna'i hadithin, wannan hadithin Bukhari ya rawaito shi a tsakiyar wani hadisi. Wa qad taqaddama, wannan hadisi ya gabata gare mu a baya, cewa da Annabi ya bashi dinari ɗaya alaihi salatu wassalam, ya ce je ka so min ragon layya. Da ya je sai ya so rago biyu da dinari ɗaya. Ya dawo kan hanya kuma sai ya sai da guda da dinari ɗaya kuma. Shi da ya zo ma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ga rago kuma ga dinarinka. Ya aka? Ya ce da na zo kasuwa raguna biyu na samu da dinari guda, na zo kan hanya kuma na sai da guda da dinari ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya mishi addu'a, ya ce Allah ya sa ma albarka a kasuwancinka. Wato ya nuna cewa yana da basirar kasuwanci da iya saye da sayarwa. Sai ya zamanto bayan wannan ko ƙasa ya kasa sai ya ci ribarta, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya mishi addu'a. To malam ya gabatar da wannan hadisi a baya, a nan ya sake maimaita shi don ya nuna cewa a nan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya wakilta Urwa ne, ya wakilta shi ne. To sannan a ƙarƙashin wannan wata matsala ke tasowa a babin wakilanci, shine wakilin ka yayi tasarrufi a dukiyarka da abin da baka sa shi ba. To wannan malamai suna kiran shi da at-tasarruf al-fuduli, ko su ce al-bai'ul fuduli. Mutum wakilin ka ya sayar da kayan da baka sa shi ya saida ba. To wannan cinikayyan tana rataye gare ka. In ka ce ka yarda, to shikenan cinikin ya faɗi. In ka zo ka ce baka yarda ba, to ana da yanci a tayar da ciniki. Malai ce wa qad taqaddama, wannan hadisi din ya riga ya gabata. An Abi Hurairah radiyallahu an, An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yana cewa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Umara, Annabi alaihi salatu wassalam ya aiki Umar ala sadaqa, na yaje ya karɓo zakka. Alhadith, ka karanta hadisi har zuwa ƙarshe. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin shi kuma ya wuce gare mu a karatu Umdatul Ahkam. Asali abin da ya faru, Annabi alaihi salatu wassalam ya wakilta Umar ya bibi mutane ya karɓo zakka. Da ya zo wajen wani wanda ake kira Ibnu Jamil, Umar ya ce ka bada zakka, ya ce an ƙi a bayar, ba za a bada zakkar ba. Ya ce kashe ka ba mutane wuri kawai, ya ce bai bayarwa, ya kiya. Aka zo wajen Khalid ibn Walid, aka ce Khalid ka bada zakka, ya ce a ba zai bayar ba. Shi Khalid bai uzurin shi, dukiyar da gare shi da kaddarin da gare shi duk ya maida su waƙafi. Waƙafi kun ba a karɓan zakka a kai. Shi yasa da Annabi ya zo, da Umar ya zo ji Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Khalid ya ki bayar, ce amma Khalidun fa innakum tazlimuna Khalidan, shi Khalid zalunta shi kukai, dan dukiyoyin shi da kaddarorin shi duk ya bada su fi sabilillahi. Kenan waƙafi ko ba a karɓan zakka a kansu. Amma Al-Abbas, da aka zo wajen Al-Abbas ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yace ba zai bayar ba. Shi kuma saboda me? Saboda shi kuma har ya ba da zakka da ta bana da ta baɗi. Shi ake kira ta'jilus az-zaka. Misali yanayi ya taso ga cewa an shiga yanayi ana bukata, sai ka hudda zakkar shekara 2 sai ka bayar. Idan baɗi ta kewayo sai ka yi lisahi. Idan ya zamanto zakkar da ka hudda miliyan 1 ce, zakkar ta kai yanzu miliyan 1.5, to sai ka yadda jika 500 kawai, tun da daman ka bada miliyan 1 tun a bara. An fahimci wannan? Da haka sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ita zakkar Al-Abbas tana a kaina. An gane? Ya ce amma shi Ibn Jamil ba abin da ya sa ya ƙi ba da wannan zakkar illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. Talaka ne kawai Allah ya bashi kuɗi. Shi yasa kake jin Bahaushe ke cewa ai talaka bai iya samu ba. Wato wani in yana talaka in ya samu kuɗi, a to subhanallahi. Eh, shi yasa kake ganin waɗansu ma sai Allah ya ƙi ba su kuɗin don su samu aljanna. Don wani yana da kuɗi bai shiga aljanna. Wani yana da kuɗi ba zai shiga aljanna ba, saboda duk tsiya zai shuka. Wani kuma in bai da to ba zai shiga ba, zai shiga. Wani kuma kama akwai wanda in yana talaka lokacin yake shiga aljanna, akwai wanda kuma yana talaka aljanna ma ba zai shiga ba, saboda gani yake ya zai nemi aljanna shi na talaka, duk tsiya sai ya je yi kawai duk da nan da can duk su bari. Ya ce da nan da can duk sai su bari. To da wannan hadisi malamai ke cewa ya halatta ka wakilta mutum a harkokinka na business. An fahimci wannan? Amma akwai abin da baka wakiltar mutum a ciki. Kamar misali haddi ya hau mutum, sai ya ce na wakilta wane je a mai bulala a maimakona. Ba a wakilci a haddi. An fahimci wannan? Haka ibada, akwai nau'ukan ibadun da ba a wakilci a ciki. Lokacin sallah azhar ya ce wani in ka zo kai biyu da ni da kai, ba a wakilci a wannan. Yawwa, haka arwalla wani bai ma wani wakilci. Haka azumi, lokacin kana da rai wani bai wakiltar ka cikin azumi. Amma idan mutum ya rasu ana bin shi bashi na azumi, to za a iya wakiltar shi a yi mishi. Haka abin da ya shafi hajji ana wakilci a cikinta, ko hajji ko umara, amma da sharuɗa. Idan mutum ya mutu ana iya mai hajji ko a yi mishi umara. Ko mutum yana da rai amma ya shiga halin da bai iya yin umarar da kanshi ko bai iya yin hajjin da kanshi, to wannan duk ana yin wakilci a cikinsu. Wa an Jabir radiyallahu an, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam nahara 63 hadaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya yanka 63. Wa amara Aliyan, yayi umarni ga Ali bin Abi Talib an yadhbaha al-baqi, ya yanka saura. Al-hadith har zuwa ƙarshen hadisi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wato Annabi alaihi salatu wassalam da ya tashi koro hadaya sai ya hadayar raƙumi 100. Raƙumi 100, kai musu farashi da kuɗinka na yau, kaga miliyan nawa za su yi. Ko da ko guda miliyan guda guda ne, ko kowanne 500 biyar ne, miliyan nawa kenan? 50. Ya ce duk a yanka su a raba mu talakawa, kowa ya ci nama. An fahimci wannan? Miliyan 50 misali, a ƙaramin misali kenan.
Amma yau kana nan makile da su, ba ka ci, talaka bai ci, mutunan ƙwarai bai ci, na banza bai ci, sai ka mutu a yi tarban gado, kuma ko addu'a ba za ka samu wani lokaci. Yawa, shi yasa kyauta dai, kyauta a duniya ba a yi dan adam mai kyauta irin annabi ba alaihi salatu wassalam. Ba a taba tambayar shi wani abu ya ce a'a ko so ɗaya, ko da yana son abu. Wani sahabi, wata rana wata mace ta zo ta saƙa tuha, hadisi yana Sahih Bukhari, da ta saƙa tuha sai ta yi izari da su, sai ta zo ta kama annabi alaihi salatu wasallam, ta ce annabi ga wannan kasa a matsayin kyauta. Shikenan da ya shiga gida, zanen ya birge shi, izarin ya birge shi, ya saka shi ya hito. Yana hitowa sai wani sahabi ya gani ce kai, ce wannan yayi kyau, ina ma dai a bani shi. Shikenan sai ya shiga gida cire shi ya kame shi. Sai ya zamanto mutane suna ganin kai wani baka kyauta ba, abinda an kama annabi shi alaihi salatu wassalam kuma yana son shi, amma kuma kace ka san da in kace baka ba zai hana ka ba. Ya ce a inda hankalinku ya je ni da ba can yayi ba, ku kuna ganin na karɓi zanen ne dai isa. Ya ce wannan likawari zan yi da shi. Yawa, ba ya taɓi jikin annabi ba, yawa zan yi likawari da shi in na mutu a lallaɓe ciki. Ka san dai mutum da zanen annabi ba wuce ke cewa wani kiri ko wani kiri zai dake shi. To ya ce shi abin da ya ba asali ba zanen ne yake kallo ba shi, tunda ya goga jikin annabi alaihi salatu wassalam a bashi kawai zai je ya aje, in ya mutu a mai alfarma da Allah dunkule shi a ciki, shi abin da ya kalla kenan. To kaga annabi alaihi salatu wassalam yana son shi, ko sai ya ɗauka ya bashi. An fahimci wannan? Wannan yasa annabi alaihi salatu wassalam kusa duk wanda ya zauna da shi sai ya so shi. Kamar in ka bar wurin shi to kana marmarin ka dawo, saboda yadda yake mu'amala da mutane. Abun hannun shi bai haɗa ka, duk abin da kake so zai baka. In ka zo nema ma in baka samu haƙuri yake baka, kai haƙuri baka isko ba, da akwai da ba zan hana ka ba. Sai mutum ya ji yana da ƙarfi, gobe ma sai ya dawo. To haka yake ta ba su alaihi salatu wassalam. Ai shi yasa je ba mun karanta ba, har bashi daga ƙarshe ce duk wanda ya mutu da bashi ku kame shi nan, wani zan biya bashin. Shi yasa zaka ga hatta kahirai, musamman wanda suke magana kan alqiyada, ɓangaren jagoranci, daga cikin 'yan falsafa masu magana kan filosofi ta jagoranci da sauransu, duk da ba su yarda da annabi alaihi salatu wasalam, za ga suna lisa cikin waɗanda suka juya duniya a cikin hikima. Cikin hikima duk wata matsala in ta taso za ga ya baka mahita, kuma da ka riƙe ta shi kenan alaihi salatu wassalam. To amma sai aka samu yau da yawa cikin musulmai suna hasara. Mutum ka bar tsarin siyasar annabi alaihi salatu wassalam, ka je wani katon banza baturan da ko arwalla bai yi, shi zai rubuta muku yadda za ku yi siyasa. An fahimta? Wannan abin da muka yi misalin shi kamar mutum ne ya baka naira a yau, naira ɗaya, ka bashi $10, ya za a kalle ka? Ko ka bashi $2, ka bashi $1,000 ya baka naira 1, ya za a kalle ka? Mahaukaci. To da musulmai a yau hankalinsu ya dawo ga tsari na annabi alaihi salatu wasalam cikin dukkan komai, da ko ana so ko ba a so dole a shafa mana lahiya. Amma sai zaman to wanda ke gare mu din na ƙwarai sai muka aje shi gehe, sai mu kuwa muna lalabe cikin duhu, ana neman wai ina ne mahitar take, ina ne mahitar take. Ha, a zo yanzu a Niger constitution nawa akai? Ha, ba republic ba, abin constitution din nawa akai? Constitution din nake cewa. Ina Ismail? A duk republic tana da makundinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yanzu an yi sabuwar mota za a yi.
A yanzu sabuwar ta maza ƙara.
To yanzu ku duba guda bakwai kenan ko? An yi na farko, da na biyu aka zo aka ce bai yi ba ko? Akwai matsaloli sai aka gyara. Da aka yi na biyu din, na uku aka ce bai yi ba, aka zo aka yi na uku. Na uku ma aka ce bai, aka yi na huɗu. Na hudun ma bai yi ba, aka zo aka yi na biyar. An ka bakwai ko? Yanzu za a yi na takwas. In ba a koma gida ba sai an yi na tara. Wallahi al'azim, har na 100 sai an yi. Saboda muna neman waraka ne inda babu ta. Kamar kana neman magani ne a inda babu shi, ka bar shi gashi a gare ka ɗibge, ka je kana ta yawo kana nema. Idan kuka karanta, da za ku karanta tarihin Andalus da ilmummukan Andalus, A lokacin da daular musulmai ta yi ƙarfi, an wayi gari su Turawan a lokacin su ne ƙauyawan duniya, suke zuwa koyi wajen musulmai. Hatta muka da yau da kake gani a hannunsu yau ana ganin su ne suka kai makura, ilimin sociologiya, ilimin harkar likitanci, ilimin harkar mathematics da sauransu, asali daga musulmai suka koya. Da suka koya, sai suka yi tsaye, suka yi ta aiki, suna haɓakar da ilimin. Mu kuma gashi a hannunmu sai muna tsaye sai muka kwanta. To yanzu ba kwanciya ba, mun yi barci, har mafarki muke yi yanzu. Saboda me? Za ga musulmai yanzu ba abin da ya sha da yawan, ba abin da ya sha muna kai. Su Turawan su suka sha muna kai, kuma a cikin abin da ɓannan lokaci ne. Yanzu me kake tsammani ga wanda zai zauna ya kalli ƙwallo kawai minti 100 ba goma, 90 minutes ne har yanzu, ko an rage haka ne, ko minti 90 a ƙari ba ke a da ko? To yanzu wannan in ka ɗauka duka minti 100 ba goma kana kallon ƙwallo, shi wanda ke kan terrain ɗin ne yana nan yana gudu, kuɗi ne ke shigan mai aljihu, haka ne? Kai nawa suka shiga aljihunka? To wata lada ka samu? Ha, sai hasara. To kuma a zo a yi commentaire na gardama wannan, sai ka isko tare aka kalli ƙwallon, kuma an dawo an yi awa 2 uku ana gardama. Wato ka ɓata lokacinka a banza, a yayin da mintin nan 100, ko in ka haɗa shi da commentaire ɗin da ake da gardama da komai, awa ka 4 ko awa ka 5 da ka ɓata, da ka zo ka zauna kana bincike na ilimi ne, da ka unhwana al'umma ka ta unhwana. Bayan wannan kuma aka yi ta kawo mana abubuwan shagulgulla. Yanzu diba Facebook, akwai mutumin da baka iya raba shi da Facebook a duniya, bai iya awa 2 bai shiga Facebook ba. Wannan Facebook ɗin da yake yi wa ba wani da yake samu, sai mai garshi da ake tatsewa, yana ta hasara ne. Wani lokaci a ciki ɗin ma ba abubuwa masu unhwani yake kallo ba, ba abin da zai unhwane shi a ilimin zamani ko tahiyar duniya ko kuma ilimin addini, a shi ne kallon kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe, fina-finan Hausa. Yanzu duban fina-finan Hausan nan su ma komai an maida shi akan manhaja ta YouTube, haka ake ta kallo. Sai ga an yi série, sai a ce ma wai an zo episode ta 100 da kaza. Shi wancan kuɗi ke shiga aljihun shi, kai kuma ba za ka iya kallon abin da yake sanyawa sai ka saba ma Allah. Dan za a yi kiɗi a ciki, za a yi rawa a ciki, za ka ga mata, mace gashi waje, wuya a hili, duk wannan haramun kake kallo. Sannan ga kuɗinka da ke mutuwa a banza, wanda gobe kiyama za a yi ma hisabi a kansu. Allah zai tambaye ka ya ce ma me da ka sa rana kaza a lokaci kaza mi ka kalla? Sai ka ce mishi Labari Na, ko Gidan Badamasi, ko su A Duniya, duk ga suna haka ake ta yi. Za ka yi gaya mai wannan? To sannan bayan duk wannan fim ɗin tun daga farko har ƙarshe, kai ka sani, shi mai yi ya sani, duk ƙarya ce. Kuma waɗansu fim ɗin da za a ce an yi shekara ana yi, ko za ka iya résumé su a minti 2. Eh, za ka iya résumé shi a minti 2. Wani ne ya taso maraye, bai da uwa, uban shi ya mutu, uwar shi ta mutu, kishiyar uwar shi ta riƙe shi, ta wahalar da shi, ya yi kuɗi ya kai ta Makka, shi kenan. Sai a yi maka episode 10 kan wannan. Ana ta wasa da hankalinka. Ko kwanan baya muna hira, nike ce mutane, nike ce ma wanda muke hira, sun ce abu matsalar yanzu in ka kalla, yanzu ba shi ne ana maganar mata masu tarbiyya, muka zo kan mata masu aikin gwamnati, mukan ce sukan bar 'ya'ya su je neman kuɗi, ko sai a wayi gari wannan ya hana su yi tarbiyya. To wani lokaci ƙara ita wannan da ta je aikin ta samu kuɗi da wadda ka baro gida wadda ba ta da alƙibla. Ita ba ta je aikin ba, ba ta samu kuɗi ba, sannan kuma ba ta tarbiyyar ba. In ka je ka barta, sai ƙarfe 9 ko 10 take tashi daga barci. In ta tashi kuma ba abin da za ta yi sai wanke-wanke, shara. Wannan alheri ne tun da aikin gida ne. Ta yi da wannan, ta yi da huwa, ta yi da me rage, sai ta sa tele gaba. A kan wannan telen ko sallah wani lokaci sai an yi da gaske take yin ta. Sallah ma sai a zo a ce ba ta da komai a tsawon inin nan, ba zancen nafila, ba zancen azkarul sabahi ko azkarul masa, ba zancen tilawar Qur'ani ko zuwa makaranta, a kawai tele ce gabanta. Abubuwan ta na duniya guda uku ne: barci, tele, aikin gida, bakin su kenan. Irin wannan daƙiƙiyar, wace irin tarbiyya za ta mai yanka? Babu.
Sai aka wayi gari mai tarbiyya tana ta rushewa, tarbiyya tana ta rushewa. Su da yan fina-finan Hausan nan ba za su daina ba, saboda ba yadda za a yi ka gamsar da su cewa haramun ne don kuɗi suke samu ciki. Amma kai mai kallo da lokacin ka ke salwanta da sauransu, kai ne ake bata ma lokaci a banza. Su ko sabo suke yi suna samun kuɗi, kai kuma ga ka kai ma ke kashe kuɗin, kuɗi kake kashewa, wanda za a wayi gari waɗannan kuɗin za a yi ma hisabi a kai, kuma ka kalli abin da bai da amfani. Kuma babban abin da zai baka haushi, kaga mutum a WhatsApp wai ya ɗauko maganganun soyayyar da aka yi cikin fim, wai ya ɗora, wai yana tsammanin me, wai irin wannan soyayya yake so. To yadda ka ganta a fim ɗin nan ko sai dai a mulki ka ganta haka nan, a zahiri ba za ka ganta ba, saboda shi karan kanshi mai yin fina-finan rubuta mai ne ake, za a bashi a zuwa ɗora mai kyamara, darakta ya ce mai action, in ya gai kalmomin ba yadda ake so a ce sake. Shi da kanshi rayuwar shi ta zahiri ba haka take ba. Sai a zaga waɗansu daga cikinsu masu yin fina-finai ɗin, sai ka ga a fim sun yi kowa iya soyayya, amma a zahiri ya kasa riƙe mata. Saboda wannan fim ɗin da kake kallo ba shi ba ne haƙiƙanin rayuwar shi. To amma sai ka ga mutum wai saboda lalaci wai ya saka film gaba yana hawaye, iko Allah, wannan yaro an ci amana. To irin waɗannan na mutane ake tsammanin wai su yi wani abun a zo a gani a duniya wanda za a yi ma wasa da hankali. Ƙarya ake ma, kai ma kasan ƙarya ake ma, amma sai ke ta kuka. To wannan ai komai za a iya yi maka a duniya. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yarda. Mu karanta hadisi a gurguje, lokaci ya ƙure. Fi qissati al-asif, a cikin kissar wani ɗan aiki. Al-asif shine al-ajir, wani ɗan aiki ne. Abin da ya faru asalin wannan kissar shine wani matashi ya zo gidan wani yake aiki, sai ya zamanto su da matar shi sun samu alaka, sai ya yi fasikanci da ita. Da suka yi fasikanci kuma sai aka kama su. To shikenan sai aka ce ma uban yaron, aka ce ɗanka ya yi alfasha, za a yi mai bulala 100. Sai ya ce a'a, a bar zancen bulala nan 100, a dai ga abun fansa zai fanshe shi, zai iya ba da tunkiya ko akuya guda 100, ya ba da bawa ma, a ƙyale dai ɗan shi. Wannan matsalar a huce ta. Aka yi yayi, aka yi yayi, aka zo ga Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya gaya ma Annabi alaihi salatu wasalam cewa ga abin da ya faru. Sai Annabi ya ce da kuɗinka ko dukiyarka da wannan bawan da kace zaka bayar, duk riƙe abunka, ɗanka bulala 100 ne kan shi, kuma za a kore shi tsawon shekara guda ba zai zauna nan ba. Sannan sai Annabi ya ce ma Unais, kai kuma da sahe, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mishi ka je gidan wani, matan nan tashi in ta yadda an yi zina da ita to ku je ku je ta sai ta mutu. Wannan ita ce ka'ida. To kaga daga cikin abin da wannan zai koya mana wata ɗabi'a da ake a yanzu, mutum ya yi matar mutane ciki ko ya ɓata ɗayar wani, sai a ce an ci shi tara. Wannan tarar haramun ne a musulunci, a karɓe ta gare shi haramun ne. To wanda yi wannan munin a ci wannan tara, kai uban yar da aka ɓata a ce a mishi, ko in kai an miji, ko mu ce in shi an miji, sai a ɗauka a bashi a ce mai to gashi wani ya ɓata ma mata ga 200. Su kuma masu gari da suke waɗansu su sun zama 'yan duniya, wani mai gari in ya amshi 200 300 sai ya ce to ko ka zaɓi mata ko ka zaɓi kuɗi. Wato cuwa-cuwa ce yake kawai malam mai gari ya haƙuri ba da kai ake ba.
Kuma nan ko yanzu mafi yawancin shi ma shari'ar da suke sai a ce ko kai suna ko ka arma mata.
Duk wannan kuskure ne. Ka'ida guda ce musulunci ya aje, in za a yi aiki da ita a yi, idan ba za a yi ba mutane suka sa abin da za su samu kansu. Namiji ko mace wanda bai taba aure ba in yayi zina bulala 100 ne. Nassin Qur'ani ya nuna azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, bulala 100 ce. Wanda ya yi aure namiji ko mace ya je ya yi zina daga baya, kisa ne kawai akan shi, rajimu ne akan shi. Amma wannan kuɗin da ake karɓa haramun ne. Sannan wanda duk aka karɓo wannan kuɗin aka baka, wallahi an rena ka. Saboda kenan matarka ba ta da bambanci da wadda ke kan layi. Yan layi kuɗi ake ba da ai mu'amala da ita banza. Taka matar an yi mu'amala da ita banza kuma an baka kuɗi ka karɓa, me bambancin ta da yan layi? Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.